Salamu alaikum. Akarama kallahu.
Sannan mu dai.
Yawa, barka da.
Yawwa, sannan mu dai, lafiya lau. An dudduba manyan ko?
Eh.
Yawwa.
Wannan nake so.
Wanne?
Wannan.
Wannan?
Eh.
Kai ko malam, kiwo zaka yi ko layya?
Haɓa da Allah malam. Kiwo ne da kuma kiwo. Ni nan sai layya zan yi da shi.
Layya da wannan din?
Kwarai kuwa.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu duk manyan ragunan nan kosa sunar kanar ka. Ka nuna wannan ka ce layya. Kaga wancan babban, wancan ɗayan. Ka san Abdul Ningi?
Eh.
Shi ya sai wancan ɗayan.
To.
Wancan ka san Bashir Adamu Jimbo Matawallen ka zaure?
Na san shi.
Shi ya sai wancan babban.
To.
Nashi ne. To abinda addinin musulunci ita na da shi ne ya yadda idan za ka yi sai abin layya, ka sai lafiyayyar dabba ƙosasshiya, mara ƙwarza ne, mara ciwo.
Ikon Allah.
Shine idan ka yi layya da ita, layyarka ta cika kuma lada ya cika cif. Haka za addini ya yadda in za ka zaɓi shugaba, ka zaɓi lafiyayyen shugaba. Wallahi in ka zaɓi shugaban da zai zo iya haɗa uku da huɗu, to za ka zo kai malangarin.
To kai malam, kai ka san cewa wannan taliban ban ba shi lafiya ka kawo kashi nan gurin?
Ka san dalilin kawo shi nan ɗin? Magani yake sha.
Magani?
Uku da safe, uku da rana, uku da yamma, uku da daddare. Kullum gashi nan ƙwaya yake sha. Sannan ga mataimakin nasa ruwata ne, shi yake miko masa ruwan tsami. Ka san da lemon tsami mai ɗan sanyi ake bashi don iri kumari.
Ni abin da nake so da kai ba daidai bane ne kai ka sa uba lafiya ka kawo shi nan gurin.
Haka ne.
Eh, sai ka ce jama'a ga mara lafiya. Ruwan ku ne ku saya.
Gaskiya ne, kuma nan ka zo da magana wallahi. Da abin da yake ba lafiya an ka kai cikin lafiyayyu sai taɓa su.
Wala ya sunanka?
Eh, ni suna na Atiku.
Ah! Allah wala. Allah. Sunan ka Atiku? Ai Atiku ba suna ne ai. Kaka na tsohon maharbi ne sunansa Atiku.
Na gode ya raba.